Watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau fi ma'alimin wa waqafatin fi nihayatil am wa ala atharil hajj. Wato wani ɗan la'akari, tsokaci a ƙarshen wannan shekara da kuma bayan aikin hajji. Abinda abin ya ƙunsa, ya kamata yau ko yanzu musan muna fa ƙarshen shekara ta addinin Musulunci. Ba za mu zauna sai waccan a ta buki, a ta hayaniya, a ta ƙididdiga, a ta bincike iri-iri daban-daban, a ta tarawa, amma shekarar mu ta Musulunci ta zo ta wuce salun alu. Mu ba hukuma ne ba can ta can, amma mu ma muna da hukumar mu. Ya dace Musulmi a wa'innan kwanuka, za a ce yau kusan 15 suka rage ko. To ya kamata tun kafin da ibadodi da aka yi a shekara da sana'o'i da bashe-bashe da gudane-gudane, shekara ta zo ƙarshe, ya kamata mutum ya duba ya ga me ya ciki. Duk wani ɓangare da muke da shi mu ma ya kamata mu dubo shi yau. Misalin da a ce muna da wata 'yar hukuma muna kula, dole mu ce to muna buƙatar mu ga kamfanin ɗauke-ɗauken nan shi menene ya faru, me ya ajiye, me ya tara, ya kawo rahoto. Kamfanin ɗaukan hoto, ba zan ce ɗauke-ɗauke ba ko. Kamfanin ɓangaren ɗaukan hoto da menene da suke suma, a ce a ina suka tsaya, a ina suka tafi, su rubuta rahoto. Can makarantar ibtida'iyyar mu ta rubuto rahoto, shekara ta cika, ba ga rahoton bara a ɗauko shi a haɗa. Sannan bana muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, abinda za a iya yin faɗi. Mun gaza bara ma da kaza, bara ma da kaza, ko kuma a barwa ita hukuma ta haɗa ta ga ci gaba aka yi ko baya aka yi, sai an zo mitin tukuna. Sannan a dubo can makarantar hadda, tana da shekara kaza yanzu, kuma ta gudanar da kaza, ta gudanar da kaza a wannan shekara, shekara ta zo ƙarshe, ana bin ta bashi ko tana bi bashi, ta ci gaba a azuzuwa, ta ci gaba a ɓangaren kuɗi, ta ci gaba da kaza. A duba a ga ya ne za a haɗa a yi nazari. Ɓangaren kwaleji ita ma haka. A rubuto, shugaban ainihin abin ya rubuto rahoto a kan bara ga yadda muka ƙare, to bana kuma ga yadda lamari ya auku, ga yadda ya auku, alhamdulillahi kaza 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 kaza, alhamdulillahi ala kulli halin a ɓangare kaza, shi ma dai muna godiya ga Allah. Kafin a zo wurin mitin. Ɓangaren da'awa, masu fita ƙauyuka, su ma su zo su ba da rahotonsu, sun tara kaza, sun tara kaza, an yi kaza da kuɗi kaza, an yi kaza da kuɗi kaza, yanzu kaza na nan. Za a duba da bara ya ake. Ɓangaren asibiti su ma za su rubuto daga farkon shekarar bara zuwa shekarar bana, ga abin da ya gudana, ga kaza da aka ci, ci gaba da aka samu, inda na ƙasa alhamdulillahi ala kulli halin, an samu na ƙasa kaza, an samu rauni a kaza, an samu muskiloli a kaza. Ba za a ɓoye kuma ba, kowanne ya faɗi ga abin da ya gudana tunda an rubuta zuwa ga hukumar makarantar. To sannan a tarkata a duba ɓangaren noma. To yanzu a noma bana, bara an samu kaza, an samu kaza, Ya kai biyar. Masallacin kansa za a rubuta masa rahoto shi ma akan kaza, tunda kowanne ana kallon me ke gudana a wurin ɗin. Ɓangaren ruwa a bashi, shi wannan ya zama dole. Ci zai yi ba zai kawo ba. Amma dai shi ma da a ce babu wani takamaimai tsayuwa, to amma a dubo wannan ɓangarori, ɗaukan sauti da ɗaukan mai hoto da lura da ibtida'iyyai da kwalejoji da ɓangaren hadda da ɓangaren da'awa zuwa ƙauye, ga yadda aka yi ɓangaren asibiti, ga yadda aka yi masallaci kuma yana da kaza, yana da kaza, haka dai a tarkata ɓangaren noma shi ma ya kawo rahoton shi. Don a san gaba ake ci ko baya ake yi, kuma a san ɓangaren da yake da naƙasa, a jakunansu ya aka yi haka, ya fi ƙarfinsu da ya za a yi bullowa abu, ko kuma wannan ɓangaren kai a rufe shi kawai ne. Tun da ba za a iya shi ba, tun da akwai abin da ba za a iya ba, in an fuskanci ba za a iya ba to a rufe shi. A'a, za a iya, yanzu za a yi garan bawul, bari kawai bana za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ba komai. Tun da in ya kawo, duk wanda ya kawo rahoto sai ya kawo ga shawaran mustaqbal, wata mulahaza ta shi, wurin nan ya samu na ƙasa kaza, wurin nan ya samu kaza, a tarkata dai. To sannan kafin a zo mitin na shekara, a tarkata waɗannan ɓangarori, a haɗa mai nazari, yi nazari, yi menene, a rubuta abin da za a zo, ya aka yi ɓangare kaza aka samu kaza, me dalili ɓangare kaza a samu kaza, ya ci gaba a gargaɗe su a ce to yaya ya kamata a ce kun fi haka, kuna da dama, ɓangaren kuna ja, kuna da dama a ce kun kai kaza, daga yanzu to bana baɗi ana buƙatar ku da kaza, wannan ma baɗi ana buƙatar ku. To fa shi ne ake tafiya. Idan har mu al'ummar musulmai haka za mu tafi shiru, abin da Bahaushe ke ce masa komai namu ya tafi kara zube. Mai aka samu, mai aka rasa, ko sai dai a rubuto muna da bukatan kaza, muna da bukatan kaza. Kaga duk ɓangaren da zai rubuto yana da bukatan bana kaza, bana kaza, za a duba nawa kuka tara ga ɓangaren. To wannan misali a ce masallaci in an ce ya tafi tafiyan gaba ɗaya mata irin wannan bincike, to karan kansa duk ɗan masallaci shi ma ya koma ya duba kansa, wani abu mai kama da hisabi. Ma'ana dai za a fita shekara kafin a zo nan dole ne ka duba a matsayinka na musulmi bara ya ka rayu. Na farko za ka duba rayuwanka, gaba kai ko baya. Ka dubo tsakaninka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, yaya alaƙarka da Allah, tana da uwa ko rabuwa take. Sannan labudda ka duba tsakaninka da mutane, alaƙarka da mutane ya take tafiya. Ka tarkata saura kuma wannan dai an maka wata matashiya don kafin ka rubuta wa'annan ka fito da su, tunani dubu ya zo maka. Kuma a kullum ƙarshen shekara na dosowa za ka fara tunanin me zan je in faɗi. Ba shugabanci ɗaya ba, a'a, labudda ka kawo rahoton ya aka yi, ya aka yi, ga kuma kaza, ga kuma kaza, ta tabbata nasara aka yi, to yanzu baɗi me kake buƙata za ka yi? Zai iya rubuto ina da bukatan kaza, a ƙara min kaza, a bani kaza, masha Allah, kuma ma magana ni ma na ajiye kaza, na kawo kaza, na kawo kaza, suna nan yanzu a ajiye. Shikenan, masha Allah, za mu daina tafiya kara zube. Amma har za a ci gaba da tafiya kara zube. Fa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kaza kaza yake tafiya. To nan ne mutum zai zama ya kwana, ya tashi, ya je, ya dawo, a kullum ina cikin ƙididdiga haka musulmi yake. In ma ya mutu, to dai ga irin halin da yake ciki, to dole duba ɓangarori. To wannan sai dai a yi isharat, sai dai ishara. Amma a ce za a kawo kowanne dalla-dalla, sai dai ishara. To don ka shine fi ma'alim, ma'alim shine waqafat.
Da lokacin ka tsaya ka duba abun da i gabata a ibada, abin da i gabata a kaza, baɗi ga abin da kake hari. Shine waqafat fi nihayatil am. Sannan kuma yaya hajji a matsayin kamar dai ibadodi ne ake dubawa, banda hajji ma ai akwai azumi. To dai ko da me ke akwai, saboda kawai a san mafiskantar huɗubar ina ta nufa. Kila yanzu an ɗan ji, in akwai tambaya ana iya yi. Ma'ana dai nuna ƙarshen shekara ya zo. Idan ƙarshen shekara ya zo, me za a yi? Walimomi za a dinga yi? Menene za a dinga yi kafin dab da shekaran ta bullo ta bayyana? Har yanzu ba ta zo ba ba. Ko kazan da aka buga dole a jibge ta kawai ajiye, ba za a fitar da ita ba sai shekara ta zo ƙarshe tukuna. Kila inda wani jawabi, in ba menene ba, ba buki za mu yi ba, wane duk lokacin da za a ce to shikenan, bana ta ƙare, an buɗe sabon shafi. Da alƙawuransa na.
Salamu alaikum. Malam, wannan bayanin da kai, kamar mutum yana da kamfani nasa ne, zai iya yin wannan kamar bayanin da kai.
Yau, eh. Yauwa. Idan misalin abin da ke cewa ɗan ƙwace, kan misalin mutum na da kamfaninsa, ko da majazi ne, to dole ya dakatar da shi yanzu sai shekara ta ƙare.
Eh,
An zo ana neman kaya, ce a yanzu fitarwa ake, ƙarasawa ake. To yanzu yaushe za mu samu kaza? Ku jira sabuwar shekara.
a matsayina na musulmi ina da kamfani.
Yawwa, a matsayinka na musulmi da ɗan bukkanka, wannan shi kamata kaga wannan shi ne nuna kai musulmi ne.
Eh.
Kuma kana da kishin addininka, kana da kishin manzonka. Don ba za ka zo ba ka ɗaukaka manzon da ba shi aka ce manzo ne don manzo, amma ba shi aka ce ka bi ba. Tsakaninka da Annabi Isa ka yi masa du'a'i, Allah ya daɗa masa yarda. Ya ce alaihi salatu wassalam. Amma Annabi Muhammadu shi ne kwanukan shekararsa ike wajibi a gare ka. Saboda haka nan yanzu kamfuna ce me ya faru, ba kaya kaza, ba kaya kaza. A wa kai ce ai yanzu ƙarshen shekara ne, ba za ka samu ba sai dai sabon shekara. Ta inda mun kai lokacin da za a girgiza kudu da arewa, gabas da yamma. Mai yasa yanzu ba shanu? Ce ai yanzu suna ta ƙididdiga ne. Me yasa yanzu albasa ba ta kaiwa ta dawo? Ce ai yanzu muna ƙarshen shekara ne. Me yasa hatsi yanzu ya yi wani abu na ai yanzu saboda ƙarshen shekara ne. Me isa muna ƙarshen shekara? Kuma ko da abu ba sai lallai waɗannan ba, ala sabili misali na abu da muke da shi muke tinƙaho da shi. To dole a ce a ga lallai komai ya tsaya yanzu. Kana ƙididdiga, duk wanda ke bi na bashi ya dawo min da kuɗi na. Duk wanda ke tsakanina da kaza ya dawo min kaza, sai dai mu buɗe sabon shafi nan gaba. Saboda muna duba yau Annabi Muhammadu yana da shekara 1445 kafin mu buɗe shafi da shida. Tunda yanzu kusan kamar mun yi bacci shiru, kamar ma ka Allah shi yanzu wata shekara muke jira. Ba Jesus muke bi ba. Mu Annabi Muhammadu shine shugabanmu a duniya, shugabanmu a lahira. Yi masa ɗa'a dole ne, ba sunna ba ne ba, ba mustahabi ne ba. To ka da me za mu yi ƙididdiga? Wannan ita ce shekaran mu, ita ce magabata suka dinga abubuwan da suke a kanta. Tun zamanin Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ana tsaya a tantance na wannan shekara a gama shi, an gama, an gama. To shi kenan sai mai sai sabuwar shekara. Yanzu a tsaya a yi aiki tukuru, a yi aiki tukuru, a yi gargaɗi wa wanda za a yi gargaɗi, a yi wa wanda za a yi kaza. Saboda haka nan mutum kamata yi a ɓangaren kasuwancinsa, haka kai ma ɓangaren islamiyyarka, makarantunka, haka kai ma ɓangaren kwale-kwalenka, mai kwale-kwale idan kamfanin ainihin kafintancinsa da menene yau yanzu duk aiki za tsaya, amma dai za ka karɓi aiki ko sai ka ce a sauran kwana 15 fa. In an kama kuma ku ce sai bayan sallah, sai sabon shekara. Yanzu kamfanin ya dakatar da karɓar ayyuka, yana so ya ga abin da ya ƙare, wanda za a jaddada a jaddada, wanda za a yi kaza. A yanzu kawai ƙarasa ayyuka muke yi.
1446 ma bata zo ba tukuna. Haka za a dinga tuttura, ka haɗa kalanda ka sa a envelope ka tura wa ɗan uwanka. Kaga dai ga ta nan ba wai da abu ne abin nan ba, amma ga kyautan sabuwar barkamu da sabuwar shekara. Ka tura wancan in ma an fito da yan buge-buge in dai ba ka so saba dai shari'a. To amma dai a duba muna bin abun sannu-sannu don mu haushi daidai. In kada mu zame a kai. To wannan shi ne ainihin sabon tabbin ɗin abu da ya haka za a yi shi sama-sama gwargwado. In an koma gida kuma a sadu da ma'abota ilimi a dudduba a ci gaba da gudana. Muna barka da sabuwar shekara, barka mu da sabuwar shekara. Yanzu shirye-shiryen sabuwar shekara muke ciki. Sauran mu 14 ko 15. Kowa ya ji a jikinsa, iyalai su san haka, ɗalibai su san haka, wane ne san haka, to haka. A yi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba fa taruwa za a yi ba, ba sai an taru ba. Dai haka dai lalle mujaddada ce a ta juyayin lalle Annabi Muhammadu kaza, ka a ce za a yi taruwa. Lokacin an yi yan kyautuka menene haka, ai na ga wasu gwamnatocin kamar sun ɗan fara, illa dai bai haɓaka yadda ya kamata ba.
Akwai addu'ar da ake yi.
Ba ibada ce abin nan ba, kawai ƙididdiga ce, mu'amala ake. Idan an maka aihuwa, yanzu me za ka rubuta?
Kamar watan da aka haifa.
Eh, misali an maka aihuwa yanzu.
Zan ce yau shekara
An haife shi 15 ko ga watan 12, shekara ana 1445. Mahaifinka ya mutu yau. Da ce Allah wa mahaifina cikawa 15 ga watan 12 Zulhajji, hijiran Annabi 1100 da ɗari da ɗari da ɗari da arba'in ainihin da biyar. Yau matarka ta fara haila, ta fara haila a wata kaza, rana kaza ga wata kaza, ta abu na yau aka saki mace ta fara idda wata kaza ga wata kaza, 1440 da kaza. To haka wannan shine fa'idan wannan aiki ne za a yi, ba du'a'i za a yi ba. Du'a'i kullum muna cikin du'a'i, ba dare ba rana du'a'i muke yi. To amma wannan mu'amaloli duk abin da aka taso yau mun gama haji mu ta kare a kaza an yi kaza, duk abin da za mu yi mu'amala mu to muna yi ne da watan musulunci. Shi ne fa'idan. Kaga daga nan tuna Annabi zai yi yawa, da abubuwan ibadodin mu za mu yi yawa, amma ba wata du'a'i ba, wani du'a'i ba, wata sallah da za a yi, kada kuma ku juya mana abu.
Akan iya cewa muhasaba.
Eh?
Akan ce muhasaba.
Eh, muhasaban da ba, amma wannan dai yayi kusa da ita, amma dai wannan kamar da yadda gani muhasaba muhasaba ce. Eh, muhasaba kasan kala kala ce, akwai muhasaba ta ibada, muhasaba ta rayuwa gabaki ɗaya. To amma wannan a shekara za a haɗa su dukkan mu'amala kai muhasabarta, ita kuma wannan ma addinin kai muhasabarta.
Malam,
Eh?
tambaya da shi wannan al'amari ya shafi addini.
Na'am. Eh.
Ya aka yi ne aka mantar da mu
Muka gafala. Eh, wallahi ba a san shaidan ne kawai a bashi iyanan yanzu ba komai ba mun farka ba, to ya za a yi mu ganar da junanmu? Shi ne kawai. Don mu zauna ya aka yi aka kashe shi, ya riga ya mutu. Abun da shi kawai. Yanzu me ya gaba za a yi? Mu dubo yadda za a yi. Shi ne kawai. Don abin za ka ga ce to ai aka yi mun mutu gabaki da ka Allah shai. Ka Allah shai. Wani magana da zai tunatar da mu tsakaninmu da Annabi ba. Sai dai a salati, sai dai yi haka yake, amma mu'amalolin mu dukka za mu ɗora su ne akan addinin musulunci. Inda ka ga dagar da aka sha kafin a tabbatar da wannan hijiran. Sai da aka tara fa mutanen Badar da muhajiruna da ansar da asalin tsofaffin kaza, sai da aka haɗu aka zauna aka yi ta muhawara kwanuka. To sai dai ba hijiran ne nake magana ba yanzu. Ni dai hanyar yadda za a yi muhasaba, muhasaba zai mana taimako duniyar mu da lahirar mu. Hatta duniyar mu kamar yadda wancan matsa matsa carar sai turo mu kasa.
To ai buƙata ma zan mata haka, tunda na tsaya ne akan na buga misali na masallaci kawai. To wannan abu laluri ne a gare mu, don in ba haka ba haka za mu zauna dankam. Duk da yake kila masu sai dai a ɗauke shi abun baƙin ciki a kai shi wancan watan na me, a kai shi farkon Januwari. Muna da Muharram, shi ne Muharram da shi za mu yi lissafi, da shi muke so mu sadu da Allah haka. Mu je gaban manzon Allah ba mu canza komai ba. Ga Umaru ya gani, Uthmanu ya gani, ga su nan manya-manyan bayan Allah na duniya da suka asasa ba mu rusa komai ba. Da man a zo a sami mun rusa, mun ɗauko wancan mun zo mun yafa. Inda ya zama mana dole tunda muna bauta ne sai mu bi su a haka. Kafin Allah ya kawo ranar yanci, inda za mu sutale shi bai watsi da shi. To dai duk ma inda za a je, godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa Allah, muna neman taimakon Allah. Allah ka yi mana taimakon ka. Muna neman gafarar Allah, muna neman kariyar Allah daga sharrorin rayukanmu masharranta da kuma sakamakon munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi, ai babu mai batarwa a gare shi. Wanda ko ya batar, to shi kenan ba wanda zai iya shiryatar da shi. Ko an masa menene, me Bahaushe kan ce, ko an masa boran tambura ne ko menene, ba zai farka ba. Don matacce baya farkuwa, ko ina Hausawa, matacce bai farkawa ko da ku an buga masa goran tambura, gangan tambura ne ko na kauce a gangan ne, kan tafiya ne. To ai da gaske ne ba zai farka ba. Yanzu duk wannan maganan dai wanda ya riga ya mutu bai san ana yi ba. Zuciya ta mutu, hankalinsa na can wani wuri. In banda ba don imu imu ne ba, da yanzu ma yana duba agogo, yaushe za a gama sallan, ba a fara kuma ba. Kamar wata rana yadda aka yi wa yayanmu babban, yana cikin irin wannan maganar muƙaddima, aka ce masa, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, "Wa alaikum assalam. An canza lokacin sallah ne?" Ce ba a canza ba. To ai na ga lokacin ya shigo kana ta wasu maganganu. Wato abun takaici ko abun ban haushi ko abun tausayi, shi wannan kasge bai ba san menene huduwa ba. In abun zan zo in karanta gaba ɗaya in yi shiru in koma mai sallah, huduwa ba ta yi ba, tunda ba ku gane abin da ke cewa ba. Dole sai kun san me na zo da shi a yau. Ai hudubar da aka yi, akalla ko sunan huduban ka riƙe. Kamar dai wani abu ne da ake a ƙarshen shekara, ya kamata mu duba komai mu wayar da namu zuwa ga musulunci, kaza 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 haka. To aka ga aka yanke yanzu, ai an yi abun nan din mutane. Labudda a ɗan ji ɗan kaɗan don ba zai faɗi duka ba. Na tabbatar babu wani abin bautawa da gaske sai Allah. Ko Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yardanka bisa sahabban Annabi Muhammadu gaba ɗaya da waɗanda suka biyo bayansa suka kwaso iliminsu, da waɗanda suka biyo bayansa su ma har zuwa ranar tashin alƙiyama. Masu bi suna isar da wa'annan su isarwa da wa'annan, wa'annan su isarwa da wa'annan, wa'ancan su isarwa da wa'annan, har zuwa ƙarshen duk da alƙiyama, lokacin da za a bar addini gaba ɗaya. Shedan dujal ba ko dujal ba, bayan dujal da duniya za ta sake rayuwa. To lokacin ba alƙiyama ba za ta tashi ba akan mutanen da suke ce Allah Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah. Duk gaba da an yi shi kasuwa kawai, kuɗi kawai. Kamar yadda za ka ga manyan ƙasashe yanzu sun fara nisa a kai. Ba abin da ya dame shi da maganan Allah, ba abin da ya dame shi da maganan kaza, shi kawai kuɗi.
In an gama harkan kuɗi, ya ci gaba, ya tafi can wajen neman wasu kuɗin, kuma an ɗauko hanya. To bayan duka wannan bayanai, ‘yan uwa musulmai, fi hadhihi al-ayyam, a wa'annan kwanuka, ta tasara'u sa'atu, zaka ga awoyi kamar tsere ake. Wal ayyam mu'uzinatan, suna sanar da mu bi nihayati am, shekara fa ta kare. Cikin shekarunka an ɗauki guda. In kana da shekara 50, to yanzu an ɗauki, yanzu kan da shekara, yanzu in ka 70 kake da shi, sauran ka 20. Ka ɗauka in ma haka ne, an dai kwashe ma shekara guda a cikin shekarunka. In kana da 70, to ba zai dai ka zauna kana jira yau duk ko gobe ne, tunda sittuna au 70. Kai ɗan shekara 70, karatun naka ne, yau ne ko gobe. Duk da ɗan shekara 7 ma yana yau ne ko gobe ne, amma an fi sa ran mai furfura. Duk wanda furfura ta gitta, karatun nan namu ne. Domin yanzu a yanzu in na je gaban Allah ban bauta Allah ba, mai zan ce? Me uzuri na? Bani da shi. Shekaru an bani, lafiya an bani, ido garau, kafa garau, hannu garau, ban yi komai ba, kaga ban da uzuri a gaban Allah. Me zan ce masa? Allah, kaga bani da ido, na da shi. Me za ka Allah, kaga baka raya ni ba ne, shekara ta 15 na mutu, shi sa yar ibada ta kenan, ni na fi haka. Abinda duk ake bawa ɗan adam, to kai fa mai fara furfura Allah ya baka. Yanzu abin da rage aiki irin naka, aiki irin naka. Malikun bil ahdathi, shekaran cike take da rigingimu, wal ibar, wannan shekarar da muke ciki da abubuwan wa'azi. Muthakkilatun bir razaya, cike take da asarori da tsautsayoyi, wal masaibi wal mihani, da jarrabawa iri-iri. Ba wai tsara kayan kaɗai ba, mace-mace, hatsare-hatsare, ƙone-ƙone, kashe-kashe, waye, talaucewa, wani kuma nan aka buɗe, haka take cike da fitintinu shekara. Kuma duk abin da ke gudana nan Allah yana sane da komai. Wa min fadlillahi ala hadhihi al-umma, daga cikin.